Da annabin ƙasaita.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Ya yi layin malakutu mai tsayayyen tuta, ya kiyasin gisili bijayin baban binta, zan faɗo nurar haƙo annabin ƙasaita, mai luwa ilhamdu, mai Khadija da binta, mazu mazu na biyil wuda cikan annabta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Wahidin ahadin zaljalala alkudusu, kai salati ga ubangidan su jinni da insu, annabi Muhammadu mai humaira kakan nafsu, sadiqul masaduka ta arzikin Balkisu, nazi yayi zifa rabbana ya ce shi yayi ta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Sasa bai almajiran nabuwan Allah, Shehu Tijjani madogara na manzan Allah, Shehu Barhama cikin kamun ji manzan Allah, Sufi Harazimi garkuwa ta farkin Allah, Baba kawo da ƙaunar ka ne nake ta kusanta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Shi kaɗai ka sani, shi kaɗai kake saurara, wanda zai maka su da da'aran da babu tabara, babu kowa sai kai da shi ka bashi bishara. Wasu ɗarka abin ambatanka baban zara, arzikin kowa shi ake riƙa a rabauta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Sansane tsira ƙinsa ne cikan kafirci, sallama masa haske hakikanin musulunci. Bayyanar annabi ne ta kauda dujayilci, rabu sada mu da mazu mazu mai adalci, barki zulka wani mujaba annabin cancanta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Na yi roƙo don faɗi ka bani na basu, don isan gasaitar Alisa ta shige su, don Hassan da Usaini da Zainaba ta ishe su, in ziyarci Muhammadu Rasulu ruhin nasu, rabu sallu wa sallam alaihi baban binta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Sallama Abdullahi malamin Jibrilu, sallama ga kan gidansu Mika'ilu, sallama Abdullahi Zuljalal Kamalu, sallama Abdullahi Kamilul Ikililu, babu kowa sai kai na rabu ka cire tuta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Ka kyala kowa ka riƙe shi annabin annabta, shi kaɗai ne zai baka duniya ka azurta, layiranka ta zauna aljanna za ka shige ta, in ya kuce ma duniyar ga za ka wahalta, rakiya ma can narin za ka je ka shige ta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Duk abin da ka samu saboda shi aka baka, aka kyautata siffan gadon ka san matsayinka, aka baka ido don ka kalla mai cetonka, aka haskaka kirjinka don ka san mai baka, annabi Muhammadu sai da shi ake gawurta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Shi kaɗai ne ta suka waninsa ɗan maula ne, shi ya zo da zuwa shi ya nuna Allah ɗaya ne, shi kaɗai Allah ke faɗi ya tabbata shi ne, babu ba za a yi ba kamar ka kowa ne ne. Na ji zaki ya sallama ma baban binta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Kaji mai kumfar kunuwa sai dar Allahu, ba mu mindil akawa na almaki shafi'u, ya tajallin Allah wa arzikin mu fasihu, mai kiran rana har wata gwanin Allahu, ya nabi haramainu mai maza mai mata.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Shugaba mai al'arshi mai gidan kursiyu, Shugaba mai jabarutu tabbatan alhayu, shugaba jindin layu mai gidan su sayu, kafi Musa, Isa da Nuhu almaikiyu, kafi annabi Adamu abin nufi a kusanta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Na ji dutse ya sallama yana begen shi, ba da moyan kakke yana ta kwanzarta shi, na ji zancen har raƙumi yana gaishe shi, gashi al'arshi da kursiyu suna hannun shi, lazumin Allahumma mai isarwa halitta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Mai da na fata dalla bun kusantar Allah, babu kowa sai kai da shi ma'aikin Allah, mai nabuwa mai salsafilin manzan Allah, shugaba annabi ka isar da saƙon Allah, ya aba Ibrahimu annabin ƙasaita.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Manta kowa ka tuna da sadikul masaduku, kyala kowa ka riƙe shi da nuru laku, bayana ɓuya arzikin Umar Faruku, barkazin layi matabbata gwanin sadiku, wanda ya yi tofi rijiya ta samu rabanta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Kaga mai fitarwa ta yatsukan shi karimi, shi yake mai da akwai ta zama babu imami, mai raba mahalitta ubangidan ma'azimi, annabi Muhammad kai kaɗai ka zama limami, san ka tsira ne kinka ne fata mara kuɓuta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.
Nasirul haƙi ubangidan suruwin layi, sayyidil kauni majinginan kalilun layi, ya madafar bayi kawi sai layi, na yabe ka ka dube ni dan aliyin layi, ya irin ka sharifi salawu sana rabauta.
Manta kowa ka tuna da annabin ƙasaita.